To, sunana Ahmad Murtala, ɗaya daga cikin limaman Darul Hadith, kuma ina kwadago a Jami'ar Bayero, ɓangaren da yake koyar da shashin koyar da addinin Musulunci da shari'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki shine wato abin tsoro kuma shine mahalicci. Hakika wato rasuwar malamai rasuwa ce wacce take mai girgiza al'umma. Rasuwa ce kuma wacce take idan malami ya rasu, to fa ba wai mutum ɗaya ne ya asara ba, al'umma ce gaba ɗaya ta rasu. To balantana kuma malamin da yake karantar da al'umma ɗin. Don haka wato wannan shi sa wasu daga cikin malamai suke cewa rasuwar malami wato wani rami ne daga cikin ramuka waɗanda suke samun cike shi, sai kuma idan Allah maɗaukin sarki ya yi baiwarsa da yadda iso. To musamman in ka ɗauko malami wanda yake wato ya ɗau tsawon lokaci yana koyarwa, koyarwa ta ɓangaren abin da ya shafi aji da kuma koyarwa ta ɓangaren abin da yake shafi wato koyarwa ta masallaci da ya yi. Shi malam Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama ya kuma ji kansa, wato ya yi karatu gurin manyan malamai a tintini, waɗanda suke waɗannan manyan malaman ya haɗu da su a Madina, wasu kuma ma sun zauna a Makka da shauransu, musamman lokacin da ya zauna ya yi karatu. Akwai manyan malamai waɗanda suke masana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su Sheikh Hamad Al-Ansari, wanda ya zauna tare da su ya yi karatu sosai. Waɗannan littafan duka a gabansa aka zo a karanta su, wanda kuma ɗaliban ilimi da suke ta zuwa da wannan. Ya zo wannan ƙasa ya fara karantarwa tun 1980 kusan da ɗaya zuwa da biyu ya fara koyarwa, har kuma zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa ran 7 ga watan nan na wato 1 ga watan shekara ta wato 2022 yana cikin koyarwa, wanda yake kowa ya sani wannan Asabar Lahadi ko da wancan satin Lahadin ƙarshen satin ma ya yi karatu, ya yi Asabar ya yi Lahadi. To a nan shi Dr. Ahmad uba ne na al'umma duka. Idan ya tashi yana yin faɗa, yana jan hankali ga masu hukunci da kuma mana shugabanni da kuma waɗanda suke su ake jagora, masu jagoranci da waɗanda ake jagoranta. Yana yin magana ga yara, yana magana ga mata, yana magana da 'yan mata, yana magana da wato dukkan wato nau'ika na al'umma. Dalili saboda yana koyar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda al'umma za ta gyaru ne tsakanin tun daga yara har zuwa tsofaffi, tun daga yanda mutum zai gyara duniyarsa har zuwa yanda zai gyara lahirarsa. Da haka shi yasa malam ta kowace fuska za a ji yayi maganganu, kuma maganganunsa alhamdulillahi za a ji akwai hikima a ciki, akwai shekaru a ciki, akwai kuma ƙwarewa a ciki. A cikin maganinsa za a ji cewa akwai ɗimbin ilimi a ciki. Abubuwa ne za a ga wato ya haɗe su da yawa a lokaci guda. Ko mu ɗalibansa, shi malam ha'ila daga halayensa baya bari dukkan abin da ya gani mara bai gamsu da shi ba. To gaskiya baya barin wannan, yana magana, yana jan hankali, dan me aka yi kaza, dan me kaza. Kuma zai tambaye ka kai da kankin kanka cewa dan me kai kaza, misali ka faɗa, sannan ya ja hankalinka ya nuna maka ya dace ko bai dace ba. Da haka malam baya gefe, baya rara gefe wajen abubuwa. Sannan banda wannan, daga ƙoƙarin shi malam wato wajen yadda yake jan kowa a jiki, kowanne daga cikin nau'ikan al'umma malam yana jansa a jiki kuma ya ji yadda suke tafi da lamarinsu. Wannan karatun nasu kamar yadda na faɗa shi ma dai ya isa misali. To gaskiya al'umma ba ƙanƙanin rashi ta yi ba, al'umma ta yi rashi ƙwarai da gaske. Saboda haka sai dai mu daɗa jaddada Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya masa wato ya karɓe shi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarkacin abin da ya koyar. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.